Waɗannan gausosin nasu, ina fata an fahimta. To za ka ga kan cewa sun allantar da su ne kawai, ba ka da wani dalili da zai sa ba za ka ba su fassara sun allantar da su ba. Ka ji an ce gausi ya san yau, ya san gobe, ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza. Kai yanzu maganganu jama'a sun kai maganganun da Allah ma kaskantar da shi ake, ana ɗaukaka darajar shehunai, ana ɗaukaka ta sama da matsayin Allah. Wannan maganganu ne wanda a fili suke, ba wai a ɓoye suke ba, ba wani ƙazafi, ba wani yarfe. To me za mu, wanda daɗi za mu ji dan mun ma ƙazafi? Uwar me za mu samu dan mun ma ƙazafi? Jama'a kun bayyanci magana da kyau ko? Me za mu samu dan mun ma ƙazafi ko mun maka sharri ko mun ma yarfe? Me za mu samu? Ba abin da za mu samu illa zunubi da azaba a gobe kiyama. To mu mahaukata ne za mu gayyato wa kanmu fushin Allah a kanka? So maganganu ne ba wani yarfi ko ƙazafi. To amma da ke Allah Allah ne, da an faɗa suna cewa ba haka ba, kai za kaza kaza, wane ne wane ne wane ne, ya hayya hayya hayya, sun yi ta maganganu. To amma dai daga ƙarshe sai ga mawaƙansu da masu wa'azinsu da waɗanda suke bi da waɗanda ake ga matsayin kaza. Allah ya kiyaye, Allah ya sauwaƙe. Maganganu ne ga sunan, ina da wasu akan wayata, na yi saving ɗin wasu abubuwa a page ɗina na Facebook, wanda in buƙata ta kama, kamar yadda muka saba, ma saka muku wasu abubuwa ku ji su don ku gane cewa wallahi tallahi mutanen nan ba kazafi ake musu ba na cewa suna ɗaukar matsayin Allah ko annabawa suna bawa ainihin wato shehunansu da kuma malamansu. Raddi kuma ka je kai mana, in kai mana mu ma sai mu maka. Ma minna illa radda wa rudda alaihi illa sahiba hadha alqabr. Imamu Maliku ya ce ba wani daga cikin mu face wata ran yayi raddi, wata ran ai masa raddi, sai Annabi Muhammadu shi kadai ne ba a mar raddi. Duk abin da ya faɗa daidai ne. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuhe. An gane magana da kyau ko? Yawwa, illa wahayin yuha. Da haka kai raddinka, kar ka damu. Mu dama mun fito ne kawai ko ta ware ko ta warwaraye. An gane magana da kyau ko? Yo zagi in yana kari da duk jikinmu bai fito a jikinmu ba. Don haka da mai zagi da mai yarfe da mai kazafi duk kar ku damu, ku ba su, wallahi za su yi su gaji su bari. Mu kuma ba za mu gaji ba in Allah ya yarda, daga nan har fadar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yo mai zage-zage ma bai gaji ba, balantana kai mai karanta aya da hadisin Annabi Muhammadu. Yo aka ce ka gaji ka bari saboda zagi, yanzu kenan zagi ya binne sunnar Manzon Allah. Ba ka ga bai yi ba. Wanda aka ka bar su su yi ta ashariya, kowa abin da yake cikin cikinsa yake fitarwa ko. Fa hasbukum hadha tafawutu bainana fa kullu ina'in billadhi fihi yanba'u. Mawaki yake cewa ya ishe ku wannan bambancin da ke tsakaninmu, kowace ƙwariya abin da ke cikinta take zubarwa. Ƙwariyar da ke da ruwa ne a cikinta ta zubar da ruwa, wanda take da nono a cikinta ta zubar da nono, haka ne, wanda take da zuma a cikinta ta zubar da zuma, wanda kuma kwatami ne a cikinta da ruwan tsari ya ta zubar da kishi ma ko. To mu ƙwaryar mu ayoyi ne da hadisan Annabi Muhammadu take zubarwa, su kuma ƙwaryar su a shari'a da zage-zage ne suke zubarwa. Ba shi kenan hesi ta yi ba, mu ma mi ta yi. Yo kowa Allah ba zai masa sakamako ba ne a gobe kiyama. Saboda haka matsalar a fili take, kar ku damu dan kun ji ana zagin mu, ko dan kun ji ana yarfe, ko dan kun ji ana kazafi, ko dan kun ji ana ƙananan maganganu, ko dan kun ji an yi kaza, duk wannan kar ya dame ku. Wallahi wallahi tallahi, wanda zai jima, wanda ya jima zai fasa, kada Allah ya sa ya fasa, kada Allah ya sa ya fasa, ya ci gaba, kar ya daina. In dai ƙananan maganganu ne, mu yanzu muka fara, wallahi ba mu ma fara ba tukunna, mun tashi daga bacci ne, yanzu ne za mu fara. To wannan shine, saboda haka shi mai.